To sai zakkar raƙuma. Raƙuma ba a fitar da zakkar su sai sun kai guda biyar. Idan aka samu raƙuma guda biyar, to zakkarsu shine za a samu akuya guda ɗaya daga 5 zuwa 25. Duk biyar akuya ɗaya, duk biyar akuya ɗaya. Haka mutum yana da guda 10 zai fidda akuya biyu, yana da 15 zai fidda akuya uku, haka har zuwa ƙarshe. Idan raƙuman suka kai su 26, to zakkar za a fidda raƙuma ne wacce ake kiranta da suna bintu makhadin, ma'ana wacce ta haura shekara ɗaya, ta cika shekara ɗaya ta haura, daga 26 har zuwa 35. Daga 36 kuma zuwa 45, to za a fitar da bintu labunin, wato wacce ta kai shekara 2 ta shiga cikin shekara ta uku. Daga 46 kuma zuwa 60 za a fitar da hiƙƙa wacce ta cika shekara 3. Sai daga 61 zuwa wato a 75 za a fitar da jaza'a, wato wacce ta haura shekara 4. Daga nan in suka haura 75, to lissafin zai canja, za a tattara duk guda 40 sai a fitar da bintu labunin. In kuma sun kai 50 sai a fitar da hiƙƙa guda ɗaya. Sai zakar shanu. Shanu ba a fitar da zakar sai sun kai guda 30 zuwa sama. Daga 30 zuwa 39 za a fitar da wanda ake cewa tabi'a, ko namiji ko mace, ma'ana wanda ya haura shekara ɗaya. Idan kuma sun kai 40 zuwa 59, to za a fitar da musinna, ma'ana wacce ta kai wato shekara 2 zuwa sama. Wannan kenan. Su ma idan suka yi yawa suka haura haka, to daga 30, duk guda 30 za a haɗa sai a bada wato tabi'a ya shekara, ma'ana wanda yake namiji ko mace wanda ya haura shekara ɗaya. In kuma sun kai 40, su ma sai a haɗa a grouping ɗinsu sai a fidda musinna, wato wacce ta kai shekara 2. Wannan kenan. Sai zakkar awaki da tumaki gaba ɗaya ana musu kuɗin goro, sai sun kai 40 ake bada zakkar su. Daga 40 har zuwa guda 120, to gaba ɗaya za a fitar musu da akuya guda ɗaya ne. Daga 121 har zuwa guda 200, to za a fitar da wato akuya guda biyu. Idan kuma suka kai 100 suka haura wato 200, to duk 100 za a haɗa su a fitar da akuya ɗaya. Wannan ita ce zakkar dabbobi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.